Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke lafiya kike ma mutane tsaki? Hajji ta tambaye ta sanar ta isa inda suke. Shaf ta manta da ta isa dab da su, kishi kawai ke nukurkusar zuciyarta. Eh, mun gama siya, na bar shi a can zai biya kuɗin. Wajen ne akwai layi. Ai da masu da ba su rabo da siye sayan irin waɗannan abe baɗan. Tun da ya fita har suka ƙarasa hotel, a tsima take, ta ƙi ma ko da kallonsa. Bare ta nuna ta san da wanzuwarsa. Cikin ransa hakan ke masa daɗi gami da burge shi. Ko banza ya san ya gama kama zuciyarta tabbas, baya ko shakka akan hakan. Shi ma bai ci ba har zuwa sanda ya dawo daga duba su mamansa. Ya tabbatar ba su buƙatar komai kafin ya kwanta. San bata tsammaci dawowarsa da wuri ba, saboda ta san yana yin awa ɗaya aƙalla idan ya je musu sallama kafin ya dawo. Ita ma gajiyar da suka yi ne ya sanya ta bata kuma fita ba. Sai ta shige wanka ganin ya fita, dan ta samu da shirya a natse. Tun da yawanci idan yana nan sai da ta shirya cikin hijabi. Fitas ta sam ne ya saka ta fitowa daga wanka. Daga ita sai tawal ɗora a jikinta, ta kuma tsaya gaban miro tana shafa turarukan da take amfani da su. Sannan ta ware gashinta da ya jike da showa, tana son ya ɗan sha iska kaɗan kafin ta maida ta ƙulle. Dai lokacin da ya turo ƙofar ɗakin, kunnen sa maƙale da waya na amsawa. A baɗini ta tsorata, amma a zahirance sai ta ƙi motsa saboda ba ta son ta motsa ma ya ɗauka ta damu da shi. Gar ma ta nuna masa haushinsa take ji, ko da ba za ya fahimta ba, don haka ta ci gaba da tsayawa gaban madubin. Ta kamar bata san ya shigo ɗin ba. Kamar wanda aka jona wutar lantarki a jikinsa haka ya dinga ji. Karon farko kaf a rayuwarsa da ya taɓa ganin ta haka cikin irin wannan shigar. Take aka zare masa dukkan wani kuzarinsa da lakar jikinsa. Sai ya juya a hankali yana mai da ƙofar tare da katse wayar da yake yi, duk da bai gama isar da saƙon da yake isarwa ba. A hankali ya isa bayan ta ya tsaya dab da ita, sai a sannan tsoro ya ɗan ɗarsa a ranta, amma ta riƙe ta ci gaba da tsayawa. Tsayuwarsa ta sa har jikunan na gogar juna. Ya daga tafin hannunsa ya ɗora kan saman kafaɗarta yana kallon fuskarta cikin madubin, sai ta motsa za ta matsa. Ya hanzarin saka ɗaya hannun nasa yana tsaida ta tsam a wajen. Sako da hannun nasa a hankali daga kafaɗarta zuwa yatsunta har zuwa ɗan dantsanta har zuwa yatsunta na hannu, kamar mai mata shafar mai. Sai ya haɗe yatsunsa waje ɗaya sannan ya saki ƙaramin murmushi. Me yasa ko shi kike son nuna baki so kuma baki damu ba, bayan na san ƙarya ne, kina so kuma kin damu da ni? Idanu ta waro dukkan yana kallon ta a cikin madubi. Duk da jikinta rawa yake saboda kusancinsu da tafiyar tsutsar da yake yi mata a hannayenta, amma kan bai hana ta magantuwa ba. Ni ba na son ka, kuma ba damuwa ne ba, ko ma me ka yi rayuwarka ce fa. Kishi zalla ya faɗa a sarari sannan birkirta ya zama na suna fuskantar juna. Duka hannayenta ya kama ya riƙe cikin nasa yana kuma kallon ƙwayar idanunta. Rayuwar mu dai Mrs. Pretender. I'm tired, na gaji da wannan jan ran naki. Ran ke daɗe. Na gaji da jira. Sai yaushe zaki yadda zuciyarki na son ɗan uwanki Aliyu kamar yadda Aliyu ke son ki? Sai yaushe zaki yadda kin damu da Haidar kamar yadda Haidar ya damu da ke? Sai yaushe zaki fuskanci ke da shi duka kun hau alƙibla ɗaya ta soyayyar junanku? Idan kin ki faɗa, kina ja min aji ko? Ya tambaya yana sakar mata wani murmushi da babu abin da yake ƙara mata face saukar mata da kasala da kuma wani mugun san shi. Kin cancanci ki ja ajin ki Zaratti, amma yau kam Haidar duka wata jarumtarsa ta ƙare, duk dauriyarsa ta tafi. Abin da ya jima yana ɓoyewa, abin da ya jima yana binnewa, abin da ya jima yana tunanin ya mutu babu shi. Yau ya raya kansa da kansa. Sai ya ɗora kansa saman kafaɗarta duk da cewa ya fi ta tsawo. Ya ɗan rusuna ya rage tsayinsa ta yadda hakan zai bashi damar rungume ta sosai cikin jikinsa. Laushin fata tana daidaita tunaninsa. Yana jin kamar bakinsa ba zai iya ƙarasa furta abin da yake son faɗa ba saboda nauyi da ya yi masa. Kamar mai raɗa, kamar wadda ake zana kalamun tun daga saman zuciyarta zuwa ƙwaƙwalwarta, haka ya dinga amsar kowane furici mai cakuɗe da harafi da ke fita daga bakinsa. Ina son ki, soyayyar da ƙauna ce ta furin jaye da ƙarfi a cikinta. Ƙaunar kuma da ba daga zuciya kawai take ba, ta ratsa jini, ƙasusuwa da kuma tsoka. Ƙauna irin wadda ke cakuɗe da numfashina da kuma raina, wadda babu yadda za a yi ta fita daga cikin jikina, sai dai ta haɗa har da numfashina. Kalaman da bata tsammaci samun su daga wajensa ba, shi ɗin da ya kasance cikin sahun maza da dukkaninsu ta ba su sunan mayaudara kuma marasa alƙibla. Cikin mazan kuma ya kasance mai buɗaɗɗen hali, mara uzuri, mai zafin zuciya da faɗa. Yau shine rungume da ita kamar zai karya ƙasusuwanta, yana gaya mata yana son ta.
Shine rungume da ita kamar zai maida ta cikinsa yake fasa mata sirrin cikin zuciyarsa. Bata gama wannan tunanin ba ta ji numfashinsa na sauya yanayi. Kina so na, Zahra? Ya tambaye ta kai tsaye sanda ya cusa kansa tsakanin wuyanta. Sai ta kasa bashi amsa saboda yawo da yake da harshensa a wajen. Ki amsa min mana. Ba za ta iya magana ba saboda abin da yake aikata mata. Tuni ya sanya kafafunta suka fara rawa. Oke, bari na dasa miki sabon harsashi da zaki fara sona ko da baki shirya ba. Daga haka ta nemi haske a ɗakin ta rasa. Ya sa hannunsa tuni ya kashe duka ƙwan lantarkin da ke ɗakin wanda yake kusa da makunnin da suke tsaye. Sai karamar fitilar gefen gado wadda take dim light. Gaba ɗaya ya ɗaga ta yi mata masauki saman gadon da ke ɗakin, shi ma ya ɗaga ƙafafunsa ya ajiye su kamar ba su taɓa sanin me ƙarfi ko kuzari ba, ya haye saman gadon. Saukar numfashinsa saitin kunnen ta ya sanya ta rantsa idanu, bugun zuciyarta ya ƙaru sosai, ƙamshinsa ya cika mata hanci, jikinta ya wani rauni lokacin da ya fara aiki mata da saƙonni. Ta rasa duk wani kuzari nata, ya saukar mata da kasala sosai. Sai ta ji ya sa hannunsa yana ƙoƙarin zare towel ɗin jikinta. Da sauri ta damƙe hannun nasa tana girgiza kai. Duk da babu haske, amma yana iya ganin motsawar kan nata. Da wata irin rarraunar murya ya ce, "No, no, Zuhura." Yana murgina kansa hagu da dama shi ma. Yadda ya soma koma ne yake bata tsoro, tana tsoro sosai dan ba za ta manta abin da ya so faruwa ran nan ba. Sake maida ta jikinsa ya tsam, sai dai wannan karan cikin zafin nama yake ci gaba da aiki mata da zafin saƙonni masu rikita dukkan wani mai lafiya da sanya shi cikin shauƙi. Saƙonni da suka kusa sanya ta fita daga hayyacinta. Cikin ƙaramin lokaci ya zauta ta. Ya fidda duka wata zalama da ƙwarewa ta sa. Ya nuna hazaƙa da fikirarsa har ya raba ta da towel ɗin ba tare da ta san an yi hakan ba. Bata fara hawa saitinta ba sai da ta ji za a maimaita irin na ranan nan. A sannan ne ta ankara da wayo kawai ya yi mata, ta kuma lura da wautar da ta tafka. Sai ido ya raina fata, ta razana sosai. Ta zo ta sake bore, sai dai ina, ya hana ta wannan dama. Don ko shi a sannan bai jin yana da control da kansa da kansa, bare ya yi wa kansa birki. Bai sassauta ba, haka nan bai ƙyale ta ba, har sai da ya samu isa duniyar ma'aurata, duniyar da ke mai da biyu ta zama ɗaya, duniyar zaharansa, duniyar da ta sanya shi a ranar sunansa da nata ya cika. Wannan kenan. Bayan wani lokaci kuka take sosai, amma shi kuma murmushi ne ke fita saman fuskarsa. Duk da yana jin kukan yana sukar zuciyarsa sosai. Ya sani a karan kansa cewa bai raga mata ba ko ɗis, amma yaya ya iya da ran shi? Zai iya cewa ba laifinsa ba ne ba. Tana makale da ita kamar wanda aka ce masa za a ƙwace ta. Zalla santa sabo fili ke kwarara cikin ran shi. Kamar ya ciro zuciyar tasa gaba ɗaya ba ta kyautarta, ba irin lallashin da bai yi mata ba. Ga har 12:30 na dare ta hana su barci. Shi da kansa ya gasa ta sosai, sannan ya barta ta yi wanka. Da ta gama shi ya taimaka mata ta fito, amma wajen shirya fir ta ƙi yarda. Sai baya ya juya mata yana dariya ciki ciki ya barta ta shirya da kanta. Ko a yanzu mara take kwance cikin jikinsa sai da ya mata fin ƙarfi tukunna, bai san me zai sanya ta yi shiru ba. Duk da ya lura irin shagwabar da take mahajja yau ita ke sauke masa. Shagwabar da a baya idan ya ga tana yi yake aike mata da saƙon harara ko tsawa. Sai ga shi ya sa hannu bibbiyu yana amsa yana amsa. Ko na kira miki hajjan ne? Ya faɗa ƙasa ƙasa. Da sauri ta maƙale kafaɗa, sai ta cusa kanta cikin ƙirjinsa tana sassauta kukan nata. Ita kam waye aike ta da wata hajja ta zo ta ci jara su ko ta tsitsiye su da tambayoyi. Cikin salon ƙwarewa da dabara hannunsa saman sumar kanta ya dinga kashe mata jiki har wani bacci mai nauyi awon gaba da ita, wanda cikin baccin ajiyar zuciya ta dinga saki. Sai da ya tabbatar baccin ta ya nisa sannan ya sauke ta a hankali ya ɗora mata kanta saman fillo. Ya rufa mata dobet sannan ya soma gyara mata sumar kanta. Yana kallon fuskarta. Fuskar Zaharansa, murmushi ya subuce masa da ya tuna tsiwa irin ta Zaharan, amma yau bakinta ya yi laushi sosai, duk da cewa dama ta jima da canzawa. Abubuwan da suka faru ɗazu suka dawo masa. Rakin da ta dinga yi masa, magiyarta da ban haƙurinta da ta dinga masa, tana cewa ba za ta ƙara ba. Shi kuma yana tambayar ta ba za ta ƙara mai ba. Dukkan su shi da ita ya tabbatar mahaukata suka zama. Tuburan ita ciwo ya ishe ta, shi kuma duniyar da ta jefa shi ya sa ya kasa fahimtar komai. Sallah ya sauka yana miƙa godiyarsa ga Allah, ya sani cewa Ubangiji ya gama masa komai, sai kuma neman taimakonsa kan bauta masa da tsare haƙoƙinsa. Sannan ya kuma shiga lamarin zamantakewa aurensu, ya ba shi ikon da zai riƙe ta bisa doron shari'a kan gaskiya, amana, tausayi da kyautatawa. Tana buɗe idanunta da shi ta soma tozali, ya sanya ta a gaba yana ƙare mata kallo. Sai ta rubda ciki da sauri tana ɓoye fuskarta. Tana murmushi, shi ma ya haye bayanta. Ya za mata nauyinsa yana cewa, "Good morning, Zaharatti amarya." Sosai ba ta kunya bayan wadda take ji, nauyinsa take ji sosai, musamman idan ta tuna waye Haidar a wajensu.
Amma gashi dare ɗaya ya sauya komai a tsakaninsu, kamar ba shi ba, kamar wani aka canza musu da shi. Ba ta taɓa ganin fuskarsa a yanayin da ta ganta ba a tsakanin jiya da yau. Sai da ya daga sai sannan ta miƙe ta fuskance shi, ya dinga tsokanar ta. Ya hana ta sakat, ita kuma kunyarsa kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki, haka ta dinga ji. Bai ƙyale ta ba, ya ci gaba da bibiyar ta duk inda ta saka ƙafa cikin ɗakin, duk inda ta saka ƙafa cikin ɗakin. Sai dai bai fiye magana ba, amma ayyukansa na gaya mata komai. Shi ya haɗa mata ruwa ta sake wanka, ya gyara ɗakin da kansa, don ya ce har su tafi babu mai sharar da za su sake shigo masa ɗakin. Ta yi mamaki yadda ya yi aiki da kansa, ashe dama a baya rashin ganin dama ne, ko kuma su ne ba su fuskance shi ba. Ita kan mamakin sauƙin hali irin nasu take, komai nashi a sauƙaƙe yake yin sa, babu zafin nan, babu izzar nan da suke zaton masa ita. Wayar ce ta ƙara, ya ƙara so ya ɗaga, Hajja ce take kira. Bayan sun gaisa ta ce, "Lafiya na ji ku shiru yau?" "Eh, ita ce bata jin daɗi sosai, ta sha magani ne tana kwance." Duk da ranta ya bata wani abu, amma sai bata nuna akwai ba, ta ce, "Ayya, kila tafiyar jiya ce ta da haka kawai kwashi mutane. Ni din ma kafata ciwo take, sai da na shafa magani. To Allah ya sauwaƙe ya ba da lafiya." "Amin, amin." Yana duba ya ga har ta kashe wayar ma. Sai saki murmushi suka haɗa ido da Zara, ita ma murmushin kawai ta. Addu'a dama take kada Allah ya sa asirin sai tono wajen Hajja, sai gashi bata gane ba. "Ko za ki je ku gaisa?" ya faɗa yana kashe mata ido. Ka faɗa ta makale, ta san bata isa ta je ta fito ba, Hajja bata gano komai ba, don ko tafiyar ta san ta sauya. Wani suka ci cikin ɗakin ba tare da shi ko ita sun fita ba, sai ya yi amfani da wannan damar ya dinga lura da ita, tare da dasa mata sabuwar ƙaunarta cikin zuciyarta. Bai da sun yi nisa da juna ko raba mazauni ba, ya sanya mata sabo da shi da saboda jikinsa. Ya sanya mata sabo da shi da sabo da jikinsa, tun tana kakkaucewa har ta sallama. Washe gari da shi ita kaɗai suka fita wani wajen bayan sun biya sun gaida su Hajja. Yadda ta dinga sussunne kai da jin nauyin su duka shi ya alamta Hajja mai afkuwa ta riga ta afku. Duk da ba haka ta so ba, ta so sai bayan an yi taron biki an kai ta, amma ba abin damuwa ba ne ba, tunda already matarsa ce. Da fata alkhairi ta bi su sanda suke ficewa. Sai ta lura mama ma idanunta yana kansu, fuskar tana nuna farin ciki da ke ƙasan zuciyarta. Karo kusan na huɗu kenan tana haɗa ido da shi sanda ke zaune saman tebul ɗin. Daga ita sai shi, waje ne mai kyau wanda kallon shi kawai ya isa ya sanya zuciya ta ɗebe kewar da ke damunta. Gaban shi babu komai face ruwan roba. Sanda aka kawo menu, ita ya zaɓar wa abubuwan da za a kawo mata, wanda kusan duk abubuwan kwaɗayi ne. Yatsunsa ya sarƙafe kawai cikin na juna, ya zuba mata idanu yana kallo. Duk wani motsi nata kyau take ƙara yi masa, ƙaunar ta yake ji har babu iyaka. Karo na ƙarshe da suka haɗa idanu, ta ɗan kwaɓe fuska kamar mai shirin yin kuka. Murmushi ya sakar mata yana girgiza kansa. Gyara zaman sa ya still bai bar kallon ta ba, a hankali ya ce, "You are my first love." Cikin mamakin furucinsa ta dakata ta ɗaga kai, ice cream ɗin da ta ɗebo bakin ta ta zuba masa idanu alamun son ƙarin bayani. Kai ya gyaɗa mata. "Yes, you are." Sai ta samu kanta da tattara dukkan hankalinta akan shi, cike da mamaki take duban shi. "Tun lokacin da aka haife ki na fara son ki. A lokacin da nake tamkar ɗa a wajen Ummi, duk da na fara samun ƙanne a lokacin, amma sanda aka haife ki ji ne sai a lokacin na samu ƙanwa. A sannan ni kaɗai kike yarda da ni baya ga Ummi. Kaf faɗin gidan nan." Yana faɗa haka sai ta tuna sanda Hajji ke bata wannan labarin, amma a lokacin ta zata Hajjar na faɗa ne kawai saboda ta ji daɗi a ranta, ko ta rage kaifin jin haushinsa da rashin jituwar da ke tsakaninsu. Sannan a hankali kina ƙara girma. Ina jin ki cikin zuciyata da gangar jikina. Hakan yana yi wa Ummi daɗi, amma takan kwaɓe ni kan na yi a hankali kada kulawa da nake baki ta sa ki san ƙarshe. Sai na fara sanya lura da natsuwa. A sannan sai na lura da kin fara taɓara saboda gata da kike samu daga wajen Hajja ita ma. Duk gidan ke ce ta gaban goshinta fiye da kowa, saboda sunanta da kika ci, sannan kuma cikin jikokinta kin fi kowa wuni wajenta, tunda sashenta shine wajen zamana a yawancin lokutan. Lokacin da kika fara girma, a sanan na zama saurayi. Sai ta kalle shi. Murmushi ya sabace mata saboda faɗar hakan da ya tuna mata da abubuwa masu yawa. Ta kuma gane daidai lokacin da yake nufi ɗin. Shi ma murmushin ya sake mata mai sanyi, sannan ya ci gaba. A lokacin da fuskaci kaf cikin sa'anninki da tsaranki kin fi su tsiwa, kafiya, rashin tsoro da kuma taurin kai. Kuma kamar hakan ya faru ne saboda kulawa da Hajja ke nuna miki. Kin san halin da yasa na aje soyayyar ki, wanda ya zama na musabbabin da har yau babu wanda ya san ina son ki? Kai ta girgiza a hankali cike da ɗaukin son jin ci gaban labarin. Abu na farko da ya sanya na ji ya cancanci na aje shi shine Ummi.
Ummi na nuna miki ƙauna da soyayya ƙwarai, haka nan ta aza ni a matsayin yaya a gare ki, wanda ya isa da duk lamuranki, ya isa ya yanke hukunci cikin rayuwarki fiye da Sadiq. Sai dai tunani a karan kaina, matuƙar na ci gaba da son ki har aka kai sanda zaki sani ko ki fahimta, to ya zama da babu mai tsawata miki kenan kanki komai ko ki bari. Idan har an aure ki kenan, babu sauran wanda zai dinga taka birki akan lamuranki. Komai zaki yi shi yadda kike so ne. Hakan zai wa Ummi daɗi ko kuma zai fi mata daɗi idan na ci gaba da tsayuwa akan rayuwarki ne? Hukuncin da na aje shi din na fi ganin dacewarsa, saboda haka na ajiye dukkan wata soyayyarki da nake ji a cikin raina. Na shiga treating ɗinki kamar sauran, na kuma ƙara matsa lamba fiye da baya. Abin da ya kuma sawa na ji na gamsu da hukuncin da na yi wa kaina, sabon suna da suka miki, Inna Wuro, uwar masu gida ko? Hakan na nufin ki yi abin da kike so. Sannan lokaci kalilan daga dan fara tasawa ki, samari suka yi wa rayuwar ki ca. Na so Haji a lokacin ta yadda da tsarin da na so kafawa a kanki, amma furtaki saboda tana ganin na fiye matsantawa, bana duba maraicin ki. Kin san wani abu? Sai ta girgiza kai a hankali. Labarin da yake bata yana mata daɗi sosai. A duk sanda wani ya zo ya kuma yaudare ki ya gudu, na fi ki jin ciwon faruwar wannan. Nakan jima ina jin raina yana ɓaci, duk da nakan ji kishi, nakan ji ɓacin rai duk sanda kike tsaye da wani da sunan saurayi. To amma sai zuciyata ta gaya min, tunda ka aje soyayyar ta ka zaɓi bata kariya, dole zuciyarka ta ƙi ji ta ƙi gani. Dole ka daure ka zama jajirtacce, ka fuskanci dukkan wani ƙalubale. Na karɓi wannan magana, na kuma sake jaddada wa kaina hakan. Dalilin da yasa na karɓi Zahra ta kwaraiki kenan. Na soma nazarta da halayyarta. Sai ya ɗan tsaya yana aje numfashi, idanunsa kan Zahra yadda ta nutsu tana sauraron sa tana kuma fahimtar sa. I'm sorry to say, tana da haƙuri, tana da sanyin hali, uwa uba nutsuwa da kamewa, sannan kuma sunan ku ɗaya. Wannan dalilan su ne kaɗai suka sanya na miƙa mata wuya, saboda na san wanda waɗannan halayen za su daidaita da tawa ɗabi'a da halayya. Zato na a hasashen sai ya zama na gaskiya, ta fahimce ni fiye da yadda na zata, ta kuma bambance abin da nake so da wanda bana so. A hankali sai zuciyarta ta fara samun nutsuwa da sukuni. Na kuma gamsu Zaharan ta dace da ni. Sai dai duk da haka baki fita daga cikin zuciyata ba. Sau tari nakan tura mata sako wanda a zahiri sanda nake rubuta shi da ke nake. Sai dai na san cewa ko da baki sani ba, kai tsaye kuna karɓar wayarta, kuna kuma shiga inbox nata. Idan aka yi katari kika garanta, to kamar na rage wani nauyi ne da ke cikin zuciyata. Na kuma isar da saƙona. Dan yawancin lokutan tana gami yadda ke nuna zallar mamaki idan kika ci karo da ɗaya daga cikin saƙonnin da na tura mata. Ba zan ɓoye miki ba, na yi missing Zahra'u, na kuma shiga tashin hankali na haƙiƙa. Sanda na rasa ta, har nake jin ma kamar ba ni ba ne ba. Kamar zan zauce. Na jima, na jima ina ɗora kaina alhakin mutuwarta. Saboda ta rasu ne a sanda nake na je makaranta ganinta. Da wani yammaci na dawo daga Gombe. Na tsaya ta Wudil ganinta saboda mun yi waya tun ina hanya. Sanda na shiga makarantar na same ta shiru kamar irin an yi hutu. Ɗalibai sun kokkoma gida, to amma na san ana tsaka da zangon karatu ne. Ba lokacin hutu ba ne ba. Waya na ɗaga na kira ta da zummar bata mamaki don bata san da zuwa na ba. Na gaya mata inda nake tsaye, cike da zumuɗi da mamaki ta ce ga ta nan fitowa. Sai na maida wayar aljihuna ina duban inda nake tsaye. Waje ne mai yalwar bishiyoyi dogaye da kuma tarin ciyayi mai tsawo. Tunda nake zuwa mata makarantar lokaci zuwa lokaci, ba mu taɓa tsayawa a wajen ba sai ranar. Ina cikin karanta yanayin wajen na ga ɓullo wata ta gefe na. Kamar kowane lokaci cikin hijabinta tana tafe tana murmushi, murmushin gani na. Sai na bata dukkan hankali na har ta ƙaraso. Me ya faru? Yau na ga makarantar taku yau so silent. Tambayar da na fara mata kenan. Wallahi tun jiya da aka sami fitowar macizai ne sai kowa ya tsorata ya lazumci zaman ɗaki. Don yau ko lectures ma ba a yi ba. Kai na jinjina sanan na ce, amma da kin gaya min da ba zan shigo ba, bare na fiddo ki daga ɗaki. Dariya ce, to na gode wa Allah da ban gaya maka ba, bare ka haramta min ganin fuskarka. Komai muƙaddari ne ai daga Ubangiji, ko da yana ɗaki duk abin da ya kaddara zai same ni sai ya same ni, ba sai na gaya miki sauran abin da ta ce min din ba. Ko kuma ni na ce mata ba, saboda tsaro ba dan tsoro ba. Ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin dai tana girgiza kanta, idanunta a kan shi. Ajiyar numfashi yau. Yau soyayya ta sa ni dogon magana, a taimaka min da ruwa. Hannu ta sanya ta buɗe masa gorar ruwan sannan ta ajiye masa, ya ɗauka a nitse soma sha. Yana sha yana ajiyewa ya shaƙi numfashi har ya gama. Ya ajiye robar yana sauke numfashi tsawon minti 1 sannan ya ɗora. Bar na samo maka abin sha a wani kantin nan. Ta faɗa ta soma takawa da hanzari. Ya tsaida ta. A'a, ni ganin ki kawai na zo yi. Ba na buƙatar ci ko shan komai. Ka faɗa ta maƙalin, ban yarda ba saboda ni ma irin karamcin nan naka Nake so na koya, saboda haka sai na samu ladan baƙona. Daga haka ta soma takawa ta cikin ciyayin nan ta yi gaba. A cikin zuciyata ina son tsaida ta, amma kamar wanda aka ɗaure wa baki na kasa. Ina son in ce kada ta bi ta wannan ciyayin, amma na kasa faɗa mata. Ina son in ce mata ta tsaya na raka ta, amma duka kamar wanda aka ɗaure wa baki duk na kasa faɗa. Ashe ajali ne, ajali ne ya kira ta, don bata yi wani nisa ba. Idanuna na ga gilmawa wani abu ta bayanta ba, na fuskanci maciji ne. Idan dai magana kuma za ta iya ruɗewa, don haka na fara takawa a wani irin hanzari da zafin nama. Daidai sanda ta wayo tana kallo nan, sai fuskarta ta nuna mamakin ganina. Ina tahowa inda take da mugun gudu. Ban sanya aka yi ba sai jin ihunta ne a durƙushe cikin ciyayin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.